Littafin Birnin Sarauta kashi na 19. Bismillahirrahmanirrahim. Asali ma wasa take da wayar Mansura. Ya ce, "Malama, magana nake miki." "Malam, ina jin ka." Ran shi ya kuma ɓaci ya ce, "Magana nake yi." Ta ce, "Ai kunne ne yake ji." Cikin haushi ya yi ya fisge wayar hannunta ya wurgi da shi har sai da ya wargaje a ƙasa. Baki buɗe take kallonsa ta ce, "La ka fasa job, shut up." Allah sarki, wanda ya gabata a nan muka dakata. Na gode. Kafin ita ma cikin ɓacin rai ta yi magana, "To kamare ni mana ka fasa a mutum." Wani wawan mari ya mata har sai da jiri ya ɗauke ta. Hannu ta dafa a gurin, ko ɗaga kai ta kasa yi, shi ma jikinsa ya yi sanyi. Bai yi niyyar marinta ba, kawai dai ya so ya zo mata da sabon salo ne. Ya ɗaura fuska ko za ta ji tsoronsa. Ya samu guri ta zauna a kujera. Ya ma rasa me zai ce mata, kawai sai ya yi waje abunsa. Ta yi sauri ta koma ciki, ta yi murmushin ƙarya ta ce, "Princess Yarima na jiran ku a waje, wai zai tafi abunsa." Ta miƙe riƙe da hannu Kazima, suka musu sallama suka fita waje. Wannan kenan. Ta juya ta kalli Mansura ta ce, "Mansi, please ki yi haƙuri, Yarima ya fasa miki waya." Ta ce, "Me kika masa?" Ta faɗa mata abin da ya faru. Kuncinta ya yi ja gurin da ya mata marin ɗin. Ta ce, "Tankari, to let me tell you, ki basa 2 weeks punishment akan wannan marin da ya yi miki ɗin." Wannan kenan. Ya ba motarsa wuta ya koma gida. Yana zuwa ya tarar da abokinsa Umar. Ya yi banza da shi kamar bai gan shi ba. Ya ce, "Yarima." Ko sauraronsa bai yi ba, ya wuce kayansa, ya bi bayan shi suka shiga gidansa. "Oh, dama komin daren daɗewa ai zaka zo ka same ni. Ashe ina da rana da har zaka zo da ƙafarka zuwa gidan. Ko ka manta irin wahalar da na sha akan matarka ne wanda zaka aura? Did I stand by komin wuya komin daɗi value you as?" "It's okay, Yarima, it's okay, Yarima. Na san na ɓata maka, but I'm sorry. Wallahi kai ka ban haushi da yadda kake musgunawa yarinyar mutane, shi yasa na fita hanyar ka. Kuma na ki offer da course naka ne saboda so nake ka sani ba komai za mu iya wulaƙantawa ba a rayuwa. Wani abun idan muka wulaƙanta shi, sai ka gani wata rana shi muke nema ido rufe. Gashi yau ka dawo ƙarƙashinta, kuma ka gode wa Allah tana da zuciya mai kyau da har bata yadda kai ba. Ya isa haka. Idan lakca ka zo ka yi mini, to ka sani na daɗe da sanin wannan wa'azin ɗin, ka gane ko? It's okay idan baka so. How is the preparation for the wedding?" "Kalau." "To me za a yi? Me za a shiryo mana?" "Komi ma dai ka gani." "To shikenan, ba wani abu. Allah ya kare min kai, Allah ya kare min kai, angon Nabila buzun kura." Suka ta yin hirarsu har dare ya kawo kai. Wannan kenan. Motoci sun fi shida sun yi layi gaban gidan da ake wa Nabila gyaran sari. Ta ko'ina kawai fadawa duk sun fito sun yi layi biyu tun daga ƙofar gidan har cikin motar da Yarima ke ciki. Cikin wata doguwar riga pink mai touch na white and wanda ya yi matuƙar karɓar ta to the core. Gashinta aka barbaza shi har baya. Wata irin rikitacciyar ɗauri aka yi mata a kai, duk wanda ya ganta sai ya sara. Wata shegiyar heel ta saka pink, ta riƙe purse ɗin da torch nata a hannu. Yan kunnenta da abun wuyanta pink and white. Pink jan baki ta saka, mixture of two shining eye shadow a saman pink and white. Gefen kunnenta gyale ta rataya, white mai touch na pink. "Oh my peaceful God," abin da Yarima ya faɗa kenan da ya hangi Nabila na zuwa. A hankali take tafiya kamar wacce ba ta son taka ƙasa. "Godiya ya tabbata ga Ubangijin da ya halicci wannan kyau," abin da Sultan ya faɗa kenan da ya hangi Nabila.
Ta wuce gefen motarsa. Black and ash Mansura ta saka, sai wani rangwada take yi tana wani shan kamshi kamar 'yar gwamna. Buɗe mata gidan baya aka yi ta zauna a kusa da Yarima. Ya salam, domin kamshin turaren Nabila na shirin gigitar da Yarima. Kulle ƙofar aka yi, mota ta fara tafiya. Kallonta yake yi yayin da ita kuma tana wasa da fingers nata. Cikin daɗin muryar shi ya yi magana ya ce, "My queen, ban yarda wannan kwalliyar, ban yaba wannan kwalliyar ba, ya kamata a ce na yaba." Hannu ya sa inda ta in yafa gyalanta, ya cire ya buɗe ya ce, "Let me cover you, my beauty." Zai rufa mata ta ce, "Ban yarda ba, bana so, ka ƙyale ni." Ya ce, "Okay, I'm sorry for what happened ya dai, please." Banza ta yi da shi. Ya ce, "Ba za ki yi accepting apologizing ɗina ba ne?" Ya ce, "Ok, to kirama dukan da na yi miki." Ta ɗago mata hannu wai sai dai ta rama. Suna kokuwa takalminta ya kauce sai jikin Yarima ta faɗi. Kallon juna suke, babu wanda ya ƙifta. Sai yanzu ta ga Yarima tun shigarta cikin motar. Black and white ya saka, babbar riga, shi ma ya yi kyau, ya kuma gyara sajen fuskar shi. Ya yi yar siririn dariya cikin zuciyar shi. Ta ce ya ce, "Masha Allah, you look so handsome." Hura mata iska ya yi da bakinsa sannan ta ƙifta ido. Ya ce, "You are more beautiful, my being." A hankali ta miƙe cikin sanyin murya ta ce, "Sorry." Zai yi magana mota ta yi gargada, shi ma sai cikin jikinta ya faɗo. Nan ma suka sake sabon kallon juna suke yi. Bakinsa gab da nata yana shirin mata kiss. Kulle idonta ta yi, shi ma lumshe idonsa ya yi zai sa bakin shi. Mota ta sake yin gargada sannan ta buɗe ido ta yi gyaran murya. Ya miƙe daga jikinta ya ce, "I'm sorry, I'm sorry, my heavy, ban da lotsa miki jikinki ba ko?" Hararsa ta yi ta gefen ido. Ya ce, "You look more beautiful when you agree keep on this page cause."
Tsayuwar motar ne ya tabbatar musu sun iso. Buɗe musu ƙofar aka yi suka fita waje. Bayan ya zagaya ya zo gefenta ya ce, "Relax, kar ki ji tsoro," domin Nabila ta rikice da irin jama'ar da ta gani. Ya miƙa mata hannu yana mata murmushi. A hankali ta ɗaura hannunta a kan nasa. Guri ya rufe da tafi da ihu. Gaskiya the couple are perfectly matched. Suna shiga cikin taron ya maƙe hannun Nabila a jikinsa. Murmushi ƙarfin hali da take yi ne, amma duk ta ji ta takura. Ji ta yi kamar ƙasa ya buɗe ta shiga ciki tsabar domin tsananin kunyar abin da Yarima ke mata. Bayan sun zauna, kowa ya zauna, aka fara event da addu'a. Bayan an gama aka sa amarya da ango su fita su ɗan taka rawa. A hankali suka shiga cikin filin. Ya ce mata, "Ki yadda zan yi miki murmushi." Ta yi yadda ya faɗa. Hannu ya saka a waist nata, ita ma hannu ta saka masa a waist. Ya riƙe mata hannu ɗaya suka fara rawa. A hankali 'yan liƙi suka fara manne Mansura, har da hawaye take yi duk don murna. She can believe it, mutane sun yawa za su nan saboda wannan auren. Mamanta ta kira ta da sauri ta tafi ta ce, "Je ki ɗauko min hoton yarana a wannan bikin." Ta yi sauri ta yi oning tab ɗin ta fara bidiyon nasu. Sun je sun zauna. Bayan sun gama rawan aka ce ana son ganin best friend na amarya ta fito ta bayar da biography nata. Mansura ta fito ta karɓi microphone ta fara magana kamar haka: Nabila biography. Her full name was Nabila Umar Lirwan. She was born in 1998. A ranar 20 ga watan huɗu aka haife ta a ƙasar Nijar. Sun dawo Najeriya. Ta yi primary school ɗinta a Najeriya, ta yi secondary school nata a Najeriya. Ita ce 'yar farin mahaifiyarta. Su uku ne kawai a gurin mahaifinta. She a lady with cool heart. Abokiyar zama ce wacce ba ta fushi sai
Dariya. A girl with beautiful mission, wacce ba ta karya domin wuya. Mai zuciyar zinari ce, mace ce mai sanin ya kamata, but peaceful lady, natural beauty, a girl so kind and lovely. Nan da nan fili ya ɗauki tafi. Aka fara wa Nabila manni, saura Mansura ita ma manni ake mata kaman babu gobe. Abun ba a cewa komai, Sanford kan ya haɗu sosai. Aka kirawo ango da amarya su zo yanka gurasa, cake. MC ya ce, "Mun gaji da ganin amarya na feeding angonta a gurin biki da dama, don haka so muke a kawo mana sabon salo."
Ya saka hannunsa a kan wuƙan. Aka ƙirga uku, sun yanka. Yarima ya ɗiba kek ɗin ya saka a bakinsa. Ya juya ya kalli Nabila alaman ta saka bakinta. "To, oh my God," in ji MC. Ya ce, "Amarya, gaskiya kina da romantic husband." Ido ta kulle ta sako nata bakin, ya sakar mata kek ɗin. Da ƙyar ta iya buɗe idonta ta kalle sa. Sanford kan babu laifi, ya haɗu, ya yi kyau yadda ba a cewa komai. Wannan kenan. Misalin 8 na dare aka fara walima, shi ma walima ba laifi domin sun yi kyau daga ita har angon nata. Kabiru Gombe suka yi inviting, ya yi wa'azi sosai a kan haƙƙin mace akan mijinta da kuma haƙƙin miji akan matarsa kamar haka. Ya ce, "Ya zamanto dole ki yi biyayya amarya, domin aljannanki na ƙasan ƙafan mijinki. Idan kin yi biyayya, wallahi tun daga duniya za ki fara ganin sakamakon ki mai kyawun gaske. Kuma ki sani sirrinki da namijinki amana ce, kar ki bari ki tona kanku asiri, domin yin hakan haramun ne a musulunci. Sannan kuma dole ki yi wa iyayensa biyayya domin kamar iyayenki suke. Kai ma Yarima ya zama dole kama iyayenta biyayya domin iyayenta iyayenka ne. Sannan kuma ka ba wa matarka hakkinta da Allah ya ɗaura maka a kanka, saboda mace aba ce mai daraja sosai yadda mutane ba sa tsammani." Wa'azi sosai ya musu, sannan aka kulle taro da addu'a. Wannan kenan. Washe gari misalin ƙarfe 10 na safe Nabila ta shirya cikin wow ball lace nata, riga dogo, ta yi kyau sosai da alkyabba ta saka. Kai beauty, kyau haka kamar aljana, kya ji da shi. Ni fa ki miƙe mu tafi, kin ga mota na jiran mu a waje. Ba musu suka fita suka shiga cikin mota sai gidan su Yarima. Tun daga ƙofar gida aka fara welcoming nasu. Kai, Mansura was just feeling on top kawai. Aka buɗe musu ƙofa
fita, to their great surprise sun ga maman Nabila da maman Mansura suka fita cikin wani motan. Maman Nabila lace ja ta saka da hijab fari, ta yi kyau sosai. Maman Mansura kuma ta saka yellow shadda da pink gele. Suka bi bayan su iyayensu, yayin da su kuma suka bi bayan fadawa. Aka shigar da su ciki. Cikin fada suka shiga, aka ba su guri suka zauna. Maman Yarima dai sai kallon Nabila take yi, ta ce, "Lalle irin wannan kyau haka?" Mai martaba ya yi welcoming nasu, sannan ya musu addu'an Allah ba su zaman lafiya. Ita ma maman Yarima addu'a take yi musu. Sannan daga ƙarshe aka kawo musu abinci da su kayan ɗan maƙulashe suka ɗan taɓa. Daga ƙarshe sun yi sallama suka koma gidansu Nabila da aka ajiye ta. Suna zuwa da sauri Nabila ta cire kayan jikinta ta ɗaura zani a ƙirjinta. Suka baje suka fara hira da iyayensu da dan sun yi missing na junansu. Mama Mansura ta riƙe wa Nabila hannu suka wuce ɗaki. Suna zuwa suka zauna bakin gado. Ta ce, "Yanzu ne lokacin cimma burinki da kuma cika alkawarin da kika ɗauka. Yanzu ne zan gaya miki abin da nake son sanar da ke. Kin ga yanzu Allah ya yi kin zama matar Yarima, don haka yanzu ya zama dole ki masa biyayya saboda amma kuma kin san auren deal muka yi, zaman auren sunna za ku yi ba auren deal ba domin"
Mom,
Shi fa ya ce auren deal fa. Na sani, amma duk abin da zaki mishi ki yi masa domin Allah, domin ki samu lada. Kuma duk abin da zaki yi na wannan auren, so nake ki yi shi da ƙarfin jiki sosai domin ki yi winning nashi, ki zama kece mai nasara a kansa. Abu na farko da zaki kasance da shi shine siffa, please. Tun kuna cikin talauci baki datti ba, kin ga yanzu kin shiga gidan tsafta zaki je, don haka dole ki yi tsafta sosai a kan na da sosai. Abu na biyu, kar ki yarda ki bari jikinki da datti, please. Ƙazanta ba naki bane, don Allah. Kin san ƙazanta na rage mace daraja a idon mijinta. At last, if you can make bad a four time a lady, please. Kar ki bar jikinki da datti, kin ji ko? Sai kuma idan kin san kin yi winning nashi within week, to ya zama dole ki yi amfani da jikinki, ki koya masa yadda zai sadu da ke, saboda a koda yaushe kuna tare. Ban ce ki bari ya san ki ba, duk yadda za ki, kar ki bari ya ga kin furta masa wani abu makamancin yadda muka tsara. Ki bari sai da kansa ya furta miki yana son ki true life, sannan za ki yi duk abin da ya dace da kuma soyayya na gaskiya. Abu na gaba, kar ki dinga sa manyan kaya whenever you are home, please. If you want to win him over, akwai su ƙananan kaya a cikin kayan lefenki da suka kawo. Ki ɗibo akwatukanki. Oh, na manta, za a ɗibo miki cikin wardrobe. Sai abu na gaba, always behave a baby to him. Kar ki dinga nuna mishi you are mature enough. Yawan shagwaɓa zai sa ya ringa tattalinki. Sai abu na ƙarshe kuma, for now, kar ki zama mai yawan complaining, kuma kar ki ɗaga muryanki akan nashi. Ki yarda da kullum ke ce mai laifi ko da yaushe ko da saboda ba daɗi mijinki na faɗa kina faɗa, saboda ba za ku taɓa daidaitawa ba. Sai kuma ina miki albishir, domin mahaifin Yarima ya saya muku gida, ya kuma ba mahaifinki jari. Ta yi tsalle ta rungumi Mama Mansura don murna. Suka miƙe suka fita waje. Suna zuwa falo ta yi tsalle ta dirawa mahaifiyarta a jiki, sai tsalle da murna suke ta yi. Abun ba a cewa komai. Daga bisani sun yi sallama suka koma gida. Wannan kenan. Da sassafe sai ga Yasmin ta shigo da wata na binta a baya. Suka shiga ciki ta tara da su Nabila na karyawa. Ta zauna, Nabila ta ce, "Princess, bismillah." Ta ce, "A'a, na gode Mansura." Mansura kuwa ko ta san mutum ya zo gurin bata yi ba. Ta ce, "Mom ta ce a kawo miki kayan da zaki saka gobe kafin ɗaurin aure da kuma dinner." Ta ce, "To, na gode." Ta ce, "Sister, sannu." Mansura ta ɗago ta kalle ta, ta ce, "Yauwa, sannu." Ta miƙa mata hannu ta ce, "Am Yasmin." Ta saka nata hannun ta ce, "Am Mansura." Ta ce, "Nice meeting you, it is my princess." Ita ma girman kan Mansura yake birge ta. Za ta tafi ta ce, "Anti Nabila, sai gobe idan kin zo gidanmu finally." Mamaki ne ya kama Nabila, yau ita ce anti lalle. Ta yi murmushi kawai suka yi sallama ta fita. Allah sarki, ni ma duka duka anan zan dakata, mu haɗu a na gaba. Na gode sosai. Sannan kuma ina muku tallar littafi na mai suna, ni mai sunan ne ma? Na manta, sai na tuna ɗan gaya muku. Yauwa, na tuno, wai Auren Wahala ko Saki sunan shi kenan. Auren Wahala ko Saki. Na gode.